Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani game da yadda mutum zai ji duk wani kiran wayansa. A misali, idan akwai wani kiran waya da kake so wanda baka so ka rasa shi, ko ka yi waya da wani kana so kiran ya zama ma evidence, ko kuma akwai wani waya da ka yi wanda wayar ta burge ka kana so ka dinga jin kiran koyaushe, wato za ka iya yin recording ɗin wannan kiran, sannan kuma za a tura ma recording ɗin zuwa Gmail ɗinka, wato email ɗinka. Shi wannan application, duk wani kira da kai na wayanka, idan ka sa shi a wayanka, duk wani kira da aka yi a wayan, ko da wayan ba ta hannunka, a misali ka bar wayanka a gida ko wani ya karɓi wayanka ko dai wani abu haka, to duk kiran da aka yi wannan application ɗin zai ringa tura ma kiran cikin Gmail ɗinka. Wato wannan application ɗin ko kana gari ko kana wani gurin, in dai ana yin amfani da wayanka, to automatically za ka dinga iya sauraron wayan da aka yi, ko minti nawa ne, ko da wa aka yi, ko me aka yi, duk za ka saurari wayan. Kuma ta wannan application ɗin za ka iya yin amfani da shi wajen bibiyar kiran wani wanda kake so. A misali, kana so ka bibiyi ɗanka ko matarka ko wani ɗan uwanka dai ko wani dai wanda ka isa da shi, ka bibiye shi ka ji da suwa da suwa yake yin waya. To ta wannan application ɗin za ka yi amfani da shi ka ringa jin wayar da ɗanka yake yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi Play Store kai tsaye mu je ku ga yadda mutum zai yi downloading ɗin wannan application. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan wannan application ɗin, gashi nan ga sunansa nan, Automatic Call Recorder Pro, wato kun gani Pro ne, wato na siyarwa ne. To wannan application ɗin suna da yawa, to amma wannan shine yake yin abin nan da muka faɗa, wato zai tura ma kiranka cikin Gmail ɗinka ko yaushe aka kira wayan zai tura ma. To idan akwai wanda yake son application ɗin nan, gashi nan za ka iya sa katinka, in kana da Mastercard za ka iya sawa a nan Play Store, wato ka siya, gashi nan 3,300 ne da naira 60. Idan kuma mutum yana son ya samu mai sauƙi, zai iya yi min magana ko ta comment ne, ko kuma ga lambar wayan mu nan ta WhatsApp, mutum zai iya yi min magana ta WhatsApp sai na gaya mai yadda zai samu wannan application ɗin mai sauƙi. Yawwa, da fari bari mu je mu buɗe wannan application ɗin sai mu ga yadda ake saita shi. Kamar da kuke gani, gashi nan ga application ɗin nan, za mu taɓa shi, gashi nan call recorder, gashi nan na taɓa shi. So in ka yi downloading ɗinsa ka installing, wannan shine abin da zai fara nuna ma. Gashi nan a ƙasa, sai ka taɓa inda aka rubuta agree ɗin nan, gashi nan mun taɓa, zai tambaye ka permission, ka bashi permission kenan akan wayanka. Sai mu ƙara taɓawa mu ce give permission, sai mu ce allow, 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 allowed. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda ake ba wa sauran application dama ya yi amfani akan wayanka, to shi ma wannan gashi nan za ka ba shi dama. Sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta next. Gashi nan, nan themes ne, wato irin kalar da kake so application ɗin ya zama, in ja kake so, in baƙi kake so, gashi nan za ka iya zaɓa, amma mu bari mu bar shi a jansa, sai mu taɓa done. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar da application ɗin zai kawo. To yanzu wannan application ɗin mun gama downloading ɗinsa, mun gama settings ɗinsa, gashi nan yana kan wayan mu. So bari mu je mu gwada kira ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na gwada kira. Kun gani, gashi nan na yi kira. Shi wannan application ɗin, ko da kira bai shiga ba, ko da ba kuɗi a wayan, in dai an kira to zai yi ma saving, kuma zai yi ma saving ɗin kiran da kai. To kamar yadda kuke gani, bari mu katse kiran sai mu koma application ɗin mu ga. Gashi nan mun dawo application ɗin, kun ga gashi nan ga kiran da muka yi, gashi nan Abba Adamu. Kun gani, gashi nan ƙarfe 3 daidai. To wannan shine kiran da muka gwada yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To amma wannan kiran da muka yanzu ba zai tura mana shi Gmail ba saboda ba mu saita ba. To idan mutum yana so ya saita a ringa tura mai Gmail ɗinsa duk kiran da ya yi akan wayan, sai ya taɓa inda aka rubuta more ɗin nan daga hannun damanka a ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta more, gashi nan a ƙasa hannun dama an rubuta more, wani mai layi uku uku, to nan mutum zai taɓa.
Da ka taɓa shi zai kawo ka nan, ga wasu rubututtuka nan, cloud account, voice recorder, settings, ga su nan. Sai mutum ya taɓa na farkon nan inda aka rubuta cloud account na farko kenan. Gashi nan da ka taɓa shi zai kama. Ga su nan, da yake cloud account guda biyu nake da shi akan wayana, ina da Dropbox da kuma Google Drive. To sai mu zaɓi Google Drive ɗin nan, gashi nan shine na ƙasa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ƙara kawo mu wasu zaɓuɓɓukan kamar haka. Gashi nan na farko inda aka ce login to Google Drive, ga kuma inda aka rubuta cellular data running da kuma WiFi da kuma auto save. To wannan na tsakiyar nan, wato inda aka rubuta WiFi ɗin nan, mutum ya kashe shi. Gashi nan a buɗe yake, sai ka rufe. Abin da yasa za mu rufe wannan, saboda idan muka bar shi a buɗe, to dole sai mun yi connecting da WiFi sannan kiran mu zai dinga tafiya Gmail ɗinmu. Amma idan ka kashe shi, to da data zai dinga amfani. In dai ka buɗe datan wayanka ko kuma wayan da kake so ka bibiya, in dai an buɗe data, to kiran zai tafi cikin Google Drive ɗinka. Yauwa, idan mun kashe wannan, sai mu koma na saman na inda aka rubuta login to Google Drive ɗin nan, sai mu taɓa shi, wato na sama kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun taɓa shi yana loading. To zai kawo mu kamar haka. Ga su nan duk wasu Gmail da suke akan wayan mu, gashi nan za su buɗe kamar haka. To idan wayar wani ne kake so ka bibiye shi, ko ɗanka ko ƙaninka haka, to abin da za ka yi, ga guri nan da aka rubuta add account, wato nan kenan. To nan za ka zo ka yi adding ɗin account ɗin ka idan ba wayanka ba ce. A nan za ka zo ka yi adding ɗin account ɗinka. So shine za ka sa account ɗin da ka sa, shine za a ringa tura ma kiran cikin nan. To tunda mu mun riga muna kamar a misali ni a ce wayana ne kuma kiran wayana nake so na saving, to kawai sai na zaɓi wane Gmail nake so ake tura mun a cikin wannan. A misali na zaɓi ɗaya daga ciki. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓi wannan na Abba Adamu. To kawai abin da zan ce, gashi nan Google ɗin suna so su tabbatar min yes, na yadda. Kawai sai na taɓa inda aka rubuta allow ɗin nan a ƙasa. Gashi nan na taɓa allow. Gashi nan ya ƙara tambaya na wani abun, kawai sai na taɓa yes. Gashi nan ya tambaye ni wannan, zai iya tambayar ka wannan abun na farko, wato you are connected to cellular data network, do you want to continue? Kawai sai kai ticking. Idan baka so ya ƙara tambayar ka wannan abun, kawai sai kai ticking, sai ka rubuta yes. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shikenan na saita. To yanzu duk kirana da na yi, automatic za a dinga tura min wannan kiran cikin Gmail ɗina. In dai a wannan wayan ne ya kira ko kuma wani ya kira bana nan, to za a tura min da kiran cikin Gmail ɗina, cikin wato cloud ɗina, wato wannan Google Drive ɗina. Yanzu kun ga na saita wannan ɗina, Gmail ɗina. To a bari na koma cikin Google Drive ɗin na gani idan wannan kiran da na yi, kun ga wannan kiran, bari mu ga, za mu gan shi a Google Drive ɗin. Bari mu yi minimizing mu je Google Drive. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ga Google Drive ɗin nan, kun ga gashi nan ya yi min saving ɗin folder, amma in kuka kula gashi nan ba kiran. Kun gani kiran bai zo ba. So abin da ya sa kiran bai zo ba, ban taɓa saving ba, tunda ban sa shi automatic saving ba, to dole sai na koma cikin application ɗin na taɓa saving. Kamar yadda kuke gani gashi nan, sai na taɓa shi wannan kiran, gashi nan inda aka rubuta Abba Adamun nan, na taɓa shi. To kun ga ga wani guri nan a sama inda aka rubuta save, to nan zan taɓa na yi saving. To kun gani gashi nan na taɓa shi, kun gan shi a save. Daga inbox gashi nan ya tafi save. To in kuka kula gashi nan kun ga alamar cloud ɗin nan, to gashi nan a misali ya yi min saving akan cloud ɗin nan kenan, wato ya tura min shi Google Drive ɗina. Yawwa, kun gani yanzu da zan koma Google Drive ɗina, to zan ga wannan abin ya yi min saving a Google Drive ɗina. Yawwa, kun ga ga Google Drive ɗina, bari mu shiga. Okay. Kun gani? Kun gani gashi nan, gashi nan ga kiran nan ya yi min saving a Google Drive ɗina. Kun gan shi nan. To wannan shine yadda mutum zai yi, wannan shine yadda mutum zai yi ya ga duk wani kira da aka yi da wayansa, ko kuma idan yana so akwai wata lamba da yake so ya bibiya, to wannan shine abin da zai yi ya ga kiran da aka yi a wayan ko da baya nan.
Idan kuma ka ga baya ma automatic saving, ya za ka yi? A misali, na saita komai, na saita Gmail ɗina, kuma a misali wannan waya ta ce, kun ga idan bai mun ba zan shiga kamar yadda kuke gani, zan taɓa nan, za mu shiga wajen saving, sai mu sa, to shine zai ringa tura mana. To a misali kuma idan ba wayanka ba ce, kaga baka buƙatar a ce duk sanda ka yi kira sai ka taɓa saving sannan za ka yi saving. Idan kana so ya ma automatic, ya za ka yi? To idan kana so ya dinga ma automatic, ko da wayanka ce ko da ba wayanka ba ce, ko da kana nan ko da baka nan, so ga wani guri nan a sama wajen inda aka rubuta ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku, wato nan gurin kenan. So nan mutum zai taɓa. Idan ka taɓa shi zai kawo ma wannan abubuwan kama haka: select all, settings, refresh. Kawai sai ka taɓa settings. So in ka taɓa settings ɗin, sai ka yo ƙasa ƙasa, za ka ga wani guri da aka rubuta more option. Gashi nan kamar yadda kuke gani an rubuta more option. In ka taɓa more option ɗin nan, to gashi nan. To wannan gurin da aka rubuta contact to save ɗin nan pro. So kun gani, to ita ma ta kuɗin ya danganta. Amma da yawa wasu wannan da nake da ita, idan ita ce da mutum zai iya nuna mai, gashi nan gurin wannan contact to save ɗin nan, zaka ga yayi ma highlighting alamar zaka iya tura, zaka iya taɓa shi. To in ya baka wannan dama, in ka taɓa shi, to automatic duk kiran da aka yi zai dinga tura ma. Idan kuma bai baka ba, to sai ka haƙura ka je ka sa kuɗinka a Play Store ka siya wannan mai tsada ɗin. In ka siye shi, insha Allahu zai ma komai da komai. Duk kiran da kake so ka wannan zaka iya wannan ɗinsa, za su tura ma direct. To duka duka anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon namu insha Allahu. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin namu mai albarka Esman TV, ya daure mana subscribing, kuma idan bidiyon nan ya burge ka, kai mana liking, sannan kai sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Kai sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. To a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya sake sada mu da ku a wani sabon bidiyon da za mu ƙara kawo muku insha Allahu. Mun gode.